Kanan labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji cewa ƙungiyar tabbatar da adalci da tattalin arziki SERAP ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da makarrabansa da su bayyana kadarorin da suka mallaka. To sai a gyara zama don sauran cikakkun labarin. Ƙungiyar tabbatar da adalci da daidaiton tattalin arziki SERAP a Najeriya ta buƙaci wato kotun ɗa'ar ma'aikata da ta wallafa adadin kadarorin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya mallaka ga al'ummar ƙasar. Hakanan ƙungiyar ta buƙaci shugaba Tinubu da ya ƙarfafa mataimakinsa Kashim Shettima da ministocinsa da gwamnonin jihohi da kuma 'yan majalisun ƙasar da su masu bi sahun wannan shiri na ƙoƙarin bayyana alƙiblarsu. Serap ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwar wato da ta fitar ga manema labaru a yau Lahadi mai kwanan wata 28 ga watan Disambar shekarar 2024 da muke ciki, wadda ke ɗauke da sanya hannun mataimakin daraktan Serap ɗin Kolawole Oluwadare. Ƙungiyar ta yaba wa shugaba Tinubu da kan ƙudurinsa na nuna cewa zai gabatar da kadarorinsa ga ƙungiyar ko kuma ga al'ummar ƙasar idan hakan ya taso. Manyan hafsoshin sojan Najeriya da suka yi ritaya da tsaffin jami'an diflomasiyya da ƙwararru kan harkokin tsaro sun buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya bada fifiko ga inganta tsaron iyakokin Najeriya ta yankin arewacin ƙasar domin fuskantar barazanar tsaro da ke tasowa daga rikicin da ke faruwa tsakanin Najeriya da Nijar. Sun kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi taka tsantsan da wannan rikicin, inda suka dage cewa kare lafiyar 'yan Najeriya musamman na yankin arewa shine abin da ya fi ɗaukar hankali. Kiran a ƙara ƙarfafa tsaro a kan iyakokin ƙasar ya biyo bayan zargin da gwamnatin Nijar ɗin ta yi ne na cewa Najeriya na da hannu wajen tayar da wato zaune tsaye a cikinta. A ranar Laraba ne dai da ta gabata shugaban Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a wata hira da aka yi da shi ya yi zargin cewa Faransa na tattaunawa da 'yan ta'adda a Najeriya domin tada zaune tsaye a ƙasarsa. Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. 'Yan tawayen ADF da ke da alaƙa da ƙungiyar IS sun kashe aƙalla mutum 21 a makon da aka gudanar da bukukuwan Kirsimeti a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kamar yadda wasu majiyoyi na cikin gida suka shaidawa kamfanin dillancin labarun Faransa AFP a ranar Asabar da ta gabata. Hararen dai an kai su ne a kusa da wani gari Mangura Daji, wani wato da mai fice a ɓangaren tattalin wato tarin tattalin arzikin ma'adanai, wadda 'yan tawayen ADF ke kai hare-hare a gurin akai-akai. Gwamnatin Sudan ta yi watsi da rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amana da shi, wadda ya tabbatar da cewa yunwa ta ƙara ƙamari a yankuna biyar na ƙasar a yankin da yaƙi ya daidaita. Wani bincike da hukumar haɗaka ta samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke amfani da shi makon da ya gabata ta ce yaƙin da ake yi tsakanin sojojin Sudan da dakarun ɗaukin gaggawa ya haifar da yunwa mai tsanani kan mutane 638,000, yayin da wasu miliyan 8.1 ke dab da fuskantar wannan yanayi. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Aƙalla mutum 179 ne aka tabbatar da mutuwarsu sannan aka ceto biyu daga cikinsu bayan da wani jirgin saman fasinja ɗauke da mutane 181 a yayi saukar gaggawa kuma ya kama da wuta lokacin sauka a birnin Muan na ƙasar Koriya ta Kudu. Hotunan haɗarin da kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka yada sun nuna jirgin na gararan ba kafin ya tarwatse bayan kamawa da wuta. Jami'an kashe gobara na yankin da ƙwararru a fannin sufurin jiragen sama sun ce akwai yiwuwar matsala ce da ta shafi saukar jirgin wadda ya saukar gaggawa a wannan guri. Papa Roma Francis ya aike da saƙon alhini da addu'o'i a yau Lahadi ga waɗanda hatsarin jirgin sama ya ritsa da su na Koriya ta Kudu da ke kyautata zaton ya kashe mutane kusan 180. Francis ya ci gaba da cewa tunaninsa yana tare da waɗannan da kuma iyalansu, musamman ɗaukacin al'ummar Koriya ta Kudu da wannan abu ya shafe su.
Ma'aikatar lafiya ta bayyana cewa aƙalla mutum 30 aka kashe a yau Lahadi a yankin Falasɗinawa a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, wadda ya sanya adadin mutuwar waɗanda aka samu ya kai 45,514.
Kuɗi suke aiko musu, mun sani duk abin da suke yi, muna gani.
Kalaman shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar cikin makon da ya ƙare da ke nanata zargin Najeriya da haɗa kai da wasu ƙasashe wajen yi musu zagon ƙasa a ta fuskar tsaro sun haifar da muhawara tsakanin 'yan ƙasashen biyu, yayin da su kuma mahukuntan Najeriya suka mayar da martani mai zafi tare da yin watsi da zarge-zargen da suka bayyana a matsayin marasa makama. A dai Najeriya, ma'aikatar tsaron ƙasar ta magantu kan harin sojojin da a bisa kuskure ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 10 a jihar Sokoto. A Mozambique kuwa, fursunoni akalla 6,000 ne suka tsere daga gidan yari ta hanyar amfani da rikicin siyasar da ya ɓarke biyo bayan hukuncin kotun koli kan zaɓen shugaban ƙasar da jam'iyya mai mulki ta lashe. Waɗannan su ne wasu daga cikin mahimman labaran da shirin Mu Zagaye Duniya ya waiwaya kamar yadda ya saba a kowane ƙarshen mako. Tare da ni Nura Ado Suleiman daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tiani ya sake nanata zargin da yake wa Najeriya na haɗa kai da wasu ƙasashe ciki har da Faransa domin yi musu zagon ƙasa musamman ta fuskar tsaro. Tiani ya yi waɗannan kalaman ne yayin wata hira da aka watsa ta hotunan bidiyo da kuma murya a daren Larabar da ta gabata cikin makon da muka yi bankwana.
'Yan Nijar da sun ka gudu sun ka koma Najeriya, sun ka koma wani Cote d'Ivoire, sun ka koma Benin, sun ka koma France, ka gamu da 'yan ta'adda, kuɗi suke aiko musu. Mun sani duk abin da suke yi, muna gani.
To ba ɗauki lokaci mai tsawo ba fadar gwamnatin Najeriya ta hannun ɗaya daga cikin masu magana da yawunta Abdulaziz Abdulaziz ta mayar da raddi mai zafi kan zargin na shugaban sojin na Nijar.
Wannan zargi na shugaban mulkin soja na Nijar ya zo mana ƙwarai da mamaki da kuma bazata, ganin cewa ya fi faɗi maganganun da suke masu nauyi waɗanda kuma babu hujjar kwata-kwata, domin ya yi zargi waɗanda yake na abun mamaki, musamman ƙasa irin Najeriya wadda take kan gaba wajen yaƙi da ta'addanci, amma abun mamaki a ce wani wanda har ma ya kai wannan matsayi na shugaban ƙasa zai fito ya yi maganganun da suke ba haka ba domin kawai ya ruɗi mutane ko kuma ya jawo ɓacin rai da kuma cece kuce a tsakanin al'umma, musamman al'ummarmu na arewacin Najeriya. Ga duk wanda yake bibiyar labarai ya san cewa ba ma yanda za a ce wai Najeriya a gwamnatance suna haɗa kai da 'yan ta'adda. Wannan magana ce ta banza. Gwamnatin Najeriya ba za ta taɓa yin irin wani abu da zai kawo rashin zaman lafiya a Nijar ba, domin me riban Najeriya idan makociyarta ta kusa-kusa kamar Nijar tana cikin tashin hankali? Mu shawarar mu ga Shani shine su fuskanci matsalolinsu na cikin gida. Najeriya ko wata ƙasa ba ita ce take da hannu wajen al'amuran Nijar ba.
Tuni dai kalaman shugaban sojin na Nijar ɗin suka haifar da muhawara tsakanin jama'a, inda wasu ke gaskata zarge-zargen yayin da wasu ke ganin akwai kurakurai a cikinsu. Sani Ibrahim na daga cikin waɗanda ba sa goyon bayan kalaman shugaban mulkin sojin na Nijar, wanda ya ce bai kamata a riƙa fakewa da guzuma ana harbin karsana ba.
Da tsoro wanda tun da ya hau iko shekara 1 da wajen wata 7 da kullum magana guda ce. Suwa na ba san suwa na ba san. Ya kamata san mi matakan ya ɗauka, ba labari muke son ya bamu ba na suwa na ba shi ba ne ba duniya. Ya mun magana wani matakai ake ɗauka wanda za a maganin abin da ci gaba shine muke so.
Shi kuwa Dauda Tankama na cikin masu goyon bayan shugaban gwamnatin sojin na Nijar.
Tsakaninmu da Najeriya ya wuce zargi, ba zargi ba ne. Duk abin da kaji shugaban kasa ya faɗi babu wani zargi cikin shi. Abin da ne aka aikata wanda ake cikin yi, wanda shi da kanshi shugaban kasa Tinubu da makarraban shi na ƙarƙashin shi wanda 'yan arewa ne, da su ne ake gamuwa kuma ana aika mana wannan lalata.
To don jin yadda masana ke kallon wannan dambarwa ne muka tuntuɓi ambasada MK Ibrahim, wanda ya kasance jakadan Najeriya a ƙasashe daban-daban.
Abun takaici ne a ce irin wannan lafazin na fitowa daga shugaban ƙasa, ba haka, amma ba daidai ne shugaban ƙasa ya fito ya irin wannan maganar da yake ba shaida. Ribar mai Najeriya za ta samu in ta kawo.
Tashin hankali a Nijar, ko wace riba Nijar za ta samu inda tashin hankali a Najeriya? Yau inda tashin hankali a Nijar, mutanen da 'yan Nijar za su shigo mana Najeriya sai Allah ya san iya. Nijar da Najeriya akwai alaka da yawa, amma duk da haka sha'anin diplomasiyar ta duniya kowace ƙasa tana da muradunta. Muradun Najeriya da Nijar ba su zama guda. Su na lura abin da Nijar suke so illa dai kawai Najeriya ta yanke hulɗan jakadanci da Faransa, abin da kenan kawai zai Faransa musu zuciya. To don kun bata da Faransa, me zai sa Najeriya ta ce ita ma sai ta bata da Faransa? Najeriya da Nijar yan uwa ne, ko da an rabu ko ba su ECOWAS ba za a rasa wannan dangantaka ba, wai ƙarshen ta ba kenan.
To sai dai a nasa ra'ayin Ibrahim Garba Wala da aka fi sani da Comrade IG Wala, mai sharhi kan lamurin yau da kullum, bai gamsu da irin matakin da Najeriya ta ɗauka wajen maidawa gwamnatin sojin ta Nijar martani ba.
Wannan zargi ko da ƙarya ne ya kamata Najeriya ta ɗauke su da muhimmanci. Ta fara da ƙaryatawa. A fahimta ta da kuma irin rashin aminta da yadda Najeriya ta tinkari matsalar shine wai an saba kullum sai dai a yi sauri a ce ƙarya ne gaba. Ai baka cewa mutum ya faɗi magana ce ƙarya ne shikenan kana tunanin kowa ya ɗauka ƙaryar ne. A'a, abin da ya kamata a yi shine akwai sunaye da mutumin nan ya ambato manya-manyan mukarraban gwamnati wadda da ya tashi ambaton su ya ba da labarin yadda aka tattauna da irin bayanai da aka tattauna aka yi wadda ya kawo ga irin wannan hujjoji sai ka ce ai duk ƙarya ce kawai. A'a, wannan zargi da ake idan ma bai tayarwa su shugabanninmu ba ya tayarwa 'yan arewa hankali. Duk zarge-zargen da shi Tiyani ya yi, jihohin da ya ambato dukkan jihohin arewa ne. Abin da ake nufi akwai barazana wadda ƙasar Nijar tana cewa daga cikin arewa ake kullawa. To a wannan gaban ne mu muke ganin cewa dole ne muna son tabbas gwamnatin Tinubu ta ɗauki wannan magana ba da wasa ba.
To cikin makon da ya kare mahukuntan Najeriya suka kaddamar da bincike kan harin da sojin sama na ƙasar suka kai a wasu ƙauyukan Gidan Sama da Runtuwa a na karamar hukumar Salami a jihar Sokoto ranar Alhamis da ta gabata, lamarin da ya sanadin mutuwar sama da mutane 10 bisa kuskure a maimakon 'yan ta'adda na Lakurawa, kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilin Faruk Muhammad Yabo.
Tun da ɗanyen safiya ne dai al'ummar ƙauyukan Gidan Sama da Runtuwa suka wartsake da rugugin karan mai a harin da sojin Najeriya suka kai wa 'yan ta'addan Lakurawa, harin da bisa kuskure ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 10. Gwamnatin jihar Sokoto a ta bakin gwamna Ahmad Aliyu na shirin yin bincike domin tantance yadda lamarin ya faru.
Wannan yanayi kaddara ce ta faru, su waɗannan jami'ai sun yi ne bisa kuskure kuma sun yi ne domin neman kariyar rayuwa da kuma dukiya na wannan al'umma. Haka wannan ɗin yana matsayin kaddara. Na faɗi cewa gwamnatin jiha za ta haɗa kai da dukkanin ma'aikatan da abin ya shafa don mu tabbatar da cewa na farko dai an yi bincike an gano musabbabin wannan abu da ya faru.
Ita ma dai rundunar sojin Najeriya ta bayyana shirin yin bincike duk da cewa tana da tabbacin cewa ƙauyukan na zama mafaka ne ga Lakurawa. Lieutenant Kanar Abubakar Abdullahi shine mai magana da yawon sojin Najeriya.
Dangane da wannan hari na Silame, mun bi waɗannan hanyoyi na tattara bayanai da bin diddigin tafiye-tafiye da zirga-zirgar su waɗannan 'yan ta'adda kafin a je a kai wannan hari. Ko muna da tabbacin cewa waɗannan wurare da aka kai hari maɓoya ne ta waɗannan mutane 'yan ta'addan Lakurawa.
Baya ga kisan mutane da ƙona gidaje, harin ya kuma kashe dabbobi masu yawa. Abin jira a gani dai shine tasirin da binciken zai yi. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a ranar Juma'ar da ta gabata ne kuma ta bakin kakakinta Birgediya Janar Tukur Gusau, ma'aikatar tsaron Najeriya ta yi ƙarin haske kan harin sojin saman da ya kashe mutane cikin kuskure a jihar ta Sokoto.
Rundunar da muke kira Operation Fansan Yamma sun samu labarin cewa akwai sansani na 'yan ta'adda a tsakanin garin Gidan Sama da kuma Runtuwa a ƙaramar hukumar Silame da ke jihar Sokoto. Bisa ga wannan bayani da muka samu, mun yi ƙoƙari mun tantance wannan bayanin mu tabbatar cewa ba a samu kuskure kan aiki da muke so mu yi ba. Bisa ga wannan, sojojinmu na sama da na ƙasa suka shirya operation, aka shiga wurin kuma aka sa'a an same su a Lokacin kuma aka saka masu wuta daga sama, kuma an same su da yawa, an kashe su da yawa, sun babbake wasu, ba ma iya gane gawakin mutane ne. Kuma ko da yaushe muna bayani, a duk lokacin da ka ga 'yan ta'adda inda kake, garin da kuke, to ku kawo rahoto, because in muka samu labari muka shiga wannan garin, to kai ma fa abin da ya same su zai shafe ka, because abokin barawo barawo ne. Bai yiwa ka aje mai laifi sannan kuma ka ce in an zo kai abin ba zai shafe ka ba. So ko da yaushe muna ma mutane bayani su tabbatar cewa ba su zauna inda waɗannan mutane su tabbatar da cewa ba su taimaka musu ba.
Kakakin ma'aikatar tsaron Najeriya, Birgediya Janar Tukur Gusau. A yanzu kuma sai Mozambique, inda fursunoni akalla 6,000 suka tsere daga gidan yari ta hanyar amfani da rikicin siyasar da ya ɓarke biyo bayan hukuncin kotun koli kan zaɓen shugaban ƙasar da jam'iyya mai mulki ta lashe. Zainab Ibrahim ce ta kawo mana ci gaban labarin.
Babban kwamandan 'yan sandan Mozambique Bernardino Rafael, wanda ya sanar da lamarin, ya ce kimanin fursunoni 1,534 ne suka tsere daga gidan yarin, amma sun yi nasarar cafke 150 daga cikinsu. Fasa gidan yarin na zuwa ne kwana guda bayan mutuwar akalla mutane 21 a tarzomar da ta ɓarke a ranar Litinin, bayan da babban kotun Mozambique ta tabbatar da nasarar ɗan takarar jam'iyyar Frelimo Daniel Chapo a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba mai cike da takaddama. Matakin da kotun tsarin mulkin ƙasar Mozambique ta ɗauka ya haifar da sabuwar zanga-zanga a faɗin ƙasar, inda magoya bayan jam'iyyun suka fantsama kan tituna saboda zargin da suke yi na tafka magudin zaɓe. Akalla mutane 78 aka kama ya zuwa yanzu, kuma an tsaurara matakan tsaro a faɗin ƙasar, kamar yadda ministan cikin gida Pascoal Ronda ya shaidawa gidan talabijin na TVM a ranar Talata.
To a ƙasar Kenya kuwa, hukumar da ke sa ido kan ayyukan 'yan sanda ce ta koka kan yawaitar satar mutane da yin garkuwa da su a ƙasar, lamarin da ake dangantawa da jami'an na 'yan sanda. Tuni dai hukumar ta ƙaddamar da bincike kan lamarin, yayin da fitattun 'yan siyasar ƙasar, ciki har da Raila Odinga, ke kiran gwamnati da ta kawo ƙarshen matsalar.
The issue of abductions of innocent people.
Wannan matsala ta satar mutanen da basu ji ba basu gani ba na ɗaure mana kai. Rayuwa ba za ta yiwu a ƙasar da haka kawai mutane ke ɓacewa ba, ko kuma a sace su ba tare da hujja ba, a kuma tsare su tsawon lokaci ba tare da hukunci ba. Ya zama dole gwamnati ta mayar da hankali kan wannan lamari. Waɗannan sace-sace mummunan lamari ne, abu ne da kwata-kwata ba za mu lamunta ba. To a ranar Alhamis da ta gabata aka cika shekaru 20 da aukuwar mummunan ibtila'in nan na tsunami da ya afkawa ƙasashen da ke gabar tekun Indiya, musamman ta ɓangaren nahiyar Asiya, inda ya halaka mutane fiye da 220,000. Ƙasashen da wannan ibtila'i ya shafa sun gudanar da addu'o'i na musamman don tunawa da mutanen da suka rasa rayukansu a wancan lokaci. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Ibtila'in da ya faro a ranar 26 ga watan Disamban 2004, an ga tumbatsar tekun Indiya da ya shafi dukkanin biranen da ke gaba da shi tun daga Indonesia har zuwa Somalia, lamarin da ya gagarumar illa marar misaltuwa ga al'ummomin wannan yankuna. Ibtila'in, wanda aka bayyana da mafi muni da duniya ta gani, ya shafi yankunan ƙasashe 14. Domin gangamin tunawa da wannan rana mafi muni ne kuma, dandazon mutane a ƙasashe da dama na nahiyar Asiya suka gudanar da wani taron jimamin wannan iftila'i da ya hallaka mutane fiye da 220,000 da kaso mai yawa a Indonesia, inda mutane fiye da 100,000 suka mutu a rana guda, lamarin da ya tilasta fara buga amsa kowar ankararwa a babban masallacin ƙasar na Baitul Rahman don sanar da mutane shiga cikin shirin kota kwana hatta a ƙasashen Sri Lanka da India da kuma Thailand, waɗanda annobar ta isa gare su sa'o'i kaɗan bayan afuwarta a Indonesia.
To cikin makon da ya gabata aka shiga zaman tankiya tsakanin Pakistan da Afghanistan, kwana guda bayan da gwamnatin Pakistan ɗin ta sanar da kashe 'yan ta'adda 46 a wasu harare da dakarunta suka kai ta sama a lardin Barmal da ke kan iyakarta da ƙasar ta Afghanistan. Akan wannan muka tuntuɓi Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Kaduna a tarayyar Najeriya, wanda ya mana tsokaci kamar haka.
Wannan al'amari kusan za a ce ba yau ne Pakistan ta fara kai hari ba, ko a watan Maris da ya wuce Pakistan ta kai hari a wannan yanki na kudancin Waziristan.
Abin da ya takaicin shine daga ƙarshe dai dukkan wata tankiya ko kuma rashin fahimta tsakanin waɗannan ƙasashe biyu ba zai kyautata matsalar tsaro da ke fuskantar Pakistan da ita kanta Afghanistan ba. Su waɗannan 'yan ƙungiya na tarihi Taliban, na 'yan Taliban ɗin Pakistan, kowa ya san sun yi ta amfani da wannan yanki na kudancin Waziristan wajen kai ma sojojin Pakistan hari. Sai dai cikin waɗanda gwamnatin Afghanistan ta Taliban take zargi an kashe har da yara cikin mutane 46, ba 'yan ta'adda ne kaɗai ba. Saboda haka akwai buƙatar gwamnatocin Pakistan da Taliban su haɗa kai su tunkari waɗannan 'yan ta'adda 'yan ina da kisa bayan Allah da basu gani ba da ke Pakistan, kuma kashe bayan Allah da basu gani ba a Afghanistan.
To da haka dai kuma za mu je ga batun sauyin yanayi, inda ƙwararru kan lamuran da suka shafi muhalli da kewayensa suka wallafa rahoton da ya ittifaƙin cewar masifu masu alaƙa da ɗumamar yanayi sun tsananta tare da shafar sassan duniya da dama da suka hada da nahiyar Afirka, Turai, Gabas ta Tsakiya, Asiya da kuma Amurka, duk a cikin shekarar 2024 da ke shirin karewa. Alƙalman da masanan suka fitar dai sun bayyana shekarar 2024 a matsayin wadda yanayin zafi ya fi tsananta a cikinta sama da yanayin da aka gani a cikin waɗanda suka gabace ta. Abin da ya sa a cikin watan Yuni mutane fiye da 1,300 suka rasa rayukansu saboda tsananin zafin da ya kai maki 51 bisa ma'aunin Celsius a Saudiya yayin aikin hajjin da ya gabata. A Pakistan kuwa tsananin zafin ya tilasta killace miliyoyin yara ne a gida, sai kuma tashin gobarar dajin da ya raba dubban mutane da mahallansu a Girka da yammacin Amurka da kuma Kanada. Yayin da a gefe guda alkalaman ƙwararrun da ke bibiyar lamuran suka kesa cewar aƙalla sau 400,000 aka samu tashin gobarar daji a sassan kudancin Amurka tsakanin watan Janairu zuwa Satumban 2024 mai shirin karewa. Dangane da ambaliyar ruwa kuwa, ba za a manta da ibtila'in da ya afkawa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ba a cikin watan Afrilu, lokacin da ambaliyar ta mayar da sassan ƙasar tamkar harshen teku. Haka dai ibtila'in na ambaliya ya riƙa afkawa sassan duniya, inda a tsakanin yammaci da tsakiyar Afirka kaɗai rayukan mutane sama da 1,500 suka salwanta, yayin da wasu fiye da miliyan 4 suka rasa mahallansu. Ana gab da karkare wannan shekara ta 2024 ne kuma tsibirin Mayotte da Mozambique suka fuskanci mummunan ibtila'in guguwar Chido, inda mutane masu yawan gaske suka rasa rayukansu. Ko da yake a iya cewa ƙasar Philippines ta fi jin jiki, domin a watan Nuwamba kaɗai alkalima sun nuna cewar sau shida ta gamu da masifu irin na guguwa. A kudancin nahiyar Afirka kuwa akalla mutane miliyan 26 suka tagayyara.